Mai jawabi na gaba shine Dr. Ahmad Bello Dogarawa daga Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda zai gabatar da insha Allah.
Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban taro, ina so a bani izini in shiga kai tsaye cikin gabatar da abin da zan iya gabatarwa a cikin minti 30 da aka bani, tare da girmamawa da kuma mutuntawa ga duk shugabannin da ke nan da sauran 'yan uwa ɗaliban ilimi da iyayen mata da ke nan. Malaminmu Dr. Yahaya Tanko ya gabatar da abubuwa da dama, kuma hakan ya taimaka mani insha Allah ta'ala wajen iya cin moriyar minti 30 ɗin da aka bani. Wuraren da duk ya taɓa, in Allah su yarda zan kauce masu, in ba inda nake ganin zan ƙara wani abu ko da ba yawa ba. Kamar yadda ya yi bayani game da talauci, Najeriya ƙasar mu ta gado na cikin ƙasashen da aka ce suna fama da matsanancin talauci a duniya, musamman idan aka yi la'akari da ƙarfin tattalin arzikin da Allah ya bata ta fuskar mutane da ma'adanai. Akwai wani kundi na OPHI Country Briefing wanda Jami'ar Oxford ta buga a wannan wata da muke ciki, watan 6 na wannan shekara ta 2016 a kalandar Bature, wanda ya nuna alƙaluman talauci a Najeriya. Ya nuna cewa kashi 53.5% na rayuwa a kan ƙasa da dala 1.9 a kowace rana. Kashi 76.5 na mallakar ƙasa da dala 3.1 a kowace rana. Sannan kashi 46% ne kawai suka tsaya a mataki na kasan tsaka-tsaki, wato average na poverty line da Dr. Yahaya Tanko ya yi magana.